Shirin Taskar VOA na wannan mako. Yayin da zaɓen shugaban ƙasa a Amurka ke ƙara karatowa, jam'iyyar Republican a nan Amurka ta tsayar da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump a matsayin ɗan takararta a hukumance. Muna ɗauke da rahoto a game da babban taron jam'iyyar da kuma sanar da James David Vance a matsayin mataimakin Donald Trump. Sannan fargabar tashe-tashen hankali masu nasaba da siyasa na ƙara ƙaruwa a Amurkan, inda a makon jiya wani matashi ya yi yunƙurin kashe Donald Trump a wajen wani gangamin yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania. Mun kuma duba yadda yunƙurin kashe Donald Trump ɗin ya ƙara zafin muhawara a Amurkan game da batun mallakar bindiga. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon ya duba wasu muhimman abubuwan da ke faruwa ne a fagen siyasar Amurka. Yayin da zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba ke ƙara karatowa, jam'iyyar Republican ta tsayar da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump a matsayin ɗan takararta a hukumance a wajen babban taron jam'iyyar da aka gudanar a Milwaukee na jihar Wisconsin. Donald Trump ya kuma bayyana James David Vance, sanata daga jihar Ohio, a matsayin mataimakinsa a takarar tashi. Jam'iyyar ta Republican ta gudanar da babban taron nata ne 'yan kwanaki bayan yunƙurin kashe Donald Trump a Butler na jihar Pennsylvania. Ga rahoton Caroline Presutti daga Milwaukee.
Wannan ne karin farko da Donald Trump ya bayyana a bainar jama'a tun bayan da aka yi yunƙurin kashe shi. Baya buƙatar yin magana da wakilan jihohinsa da suka cika makil a wurin taron. A wurin ya haɗu da sabon abokin karawansa, sanatan jihar Ohio, J.D. Vance. Wannan wani babban sirrin siyasa ne na shekara da aka sanar a babban taron jam'iyyar Republican.
It is therefore my honor to nominate Ohio Senator J.D. Vance for the office.
Sanata Vance mai shekaru 39 ya kawo matasa zuwa zaɓen shugaban ƙasa. Ya shahara da wani littafi da ya rubuta a kan tarihin wani iyali a karkara na Amurka da ake kira Hillbilly Elegy. Tsohon sojan ruwa ne kuma mai ra'ayin mazan jiya wanda ya taɓa kiran Trump da Hitler na Amurka. A ranar Litinin shugaba Joe Biden ya kira Vance da jijiyar jikin Trump.
J.D. Vance be nominated by acclamation. All those in favor signify by saying aye.
Aye. Sanarwar ta zo ne a ranar farko da aka fara babban taron jam'iyyar Republican a gaban wakilan jihohi 2,400 da suka yi alƙawarin kada ƙuri'arsu ga wanda ake sa ran zai zama ɗan takarar jam'iyyar, wato tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. A wasu shingaye kalilan kafin isa gurin taron, akwai masu zanga-zangar adawa da manufofin Republican da na Trump. John Miller mazaunin Milwaukee ne inda ake gudanar da babban taron, ya zanta da Muryar Amurka yana cewa:
Ina ganin yana da muhimmanci a tunatar da mutane cewa muna da 'yan takara biyu, kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar yana da laifuka 34 a kansa.
Amma zaɓin Vance da sake dawowar Trump bayan yunƙurin kashe shi sun ƙara ƙarfafa wannan rukunin mutane. Michael Lawler wakili ne daga jihar New York kuma cewa yake:
Tambayar ba game da abubuwan da suka wuce ba ne, tambaya ce ta batun makoma da kuma yadda za mu ci gaba a matsayinmu na ƙasa da kuma batutuwan da suka shafi jama'ar Amurka.
Waɗannan wakilan sun ce suna son ƙarin haɗin kai. Yanzu a ƙarshen wannan rana ta farko ta babban taron su, za su iya ba da haɗin kai ga cikakken tikitin takarar shugaban ƙasa na Trump da Vance.
Shin yaya muhimmancin babban taron na jam'iyyar Republican a tsarin zaɓen Amurka? Sannan yaya wasu Amurkawa ke kallon Sanata J.D. Vance da Trump ya zaɓa a matsayin mataimakinsa? Tambayar da Haruna Shehu Mararrabar Jos ya yi wa Farfesa Samuel Inuwa Zalanga kenan na Jami'ar Bethel da ke Minnesota.
Mahimmancin wannan taron in za a ba da shi kamar daga fuskan tarihi shine Ainihin yadda aka soma shi a America lokacin ta wajen ƙungiyoyin addinai ne, in sun haɗu da jama'a da yawa ana musu magana, akan ga sukan zama suna farin ciki, suna murna, sai su je su samu wani ƙarfin zuciya da za su je su yi wani abu. To shine 'yan siyasan su ma suka ce to bari za su dinga yin haka kowane shekara 4 su tara jama'a. In an taru haka akwai wani irin murna da jin daɗi da ake yi cewa ana nan tare. To yana ɗaya daga cikin wannan dalili, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake yin wannan abin. To amma abu na biyu shine ana amfani da shi domin a tabbatar da zaɓen wanda zai zama takarar, wanda zai takarar shugaban ƙasa. To na ce ana tabbatar da shi domin ba wai ba a san wanda zai yi takarar ba ne, domin akwai abubuwan da akan yi dama kafin wannan taron domin a san wane ne zai zama wanda zai yi takarar shugaban ƙasa. So amma wannan shine kamar lokacin da za a tabbatar da abin nan ɗin sosai sosai, domin kowane jiha za su tashi su ce to gashi su ga ƙuri'unsu kuma suna goyon bayan wane da wane, ya nuna dai kowa da kowa ya yarda da wannan zancen. To amma kuma wani abu da yake da muhimmanci kuma a wannan shine kamar lokaci ne wanda talakawa za a kawo su su ji kamar cewa su ma suna da abu mai mahimmanci da za su iya yi game da zaɓen wanda zai zama shugaban ƙasa, domin waɗanda suka taru a wajen akwai manyan mutane lallai, amma akwai mutane wanda talakawa ne, zai ba su dama su ji cewa wannan ƙasan ba wai mutane ne kurum a Washington DC suke shugabancin ƙasan ba, amma talaka ma zai iya sa baki a ciki. Da kuma a lokacin ne kuma za su haɗa kai, jam'iyyar za ta haɗa kai ta ce to ga abubuwan da za mu yi ma jama'a, za mu yi alkawali za mu yi ma jama'a. Saboda haka za su zauna su ce to kowa da kowa wanda yake memba ne na wannan jam'iyya ɗin, to ga abin da alkawalin da za mu yi ma jama'a a America ko kuma a duniya ma gaba ɗaya, mu ce ga abin da za mu masu domin mu kawo canjin rayuwansu da sauransu. So bayan haka kuma zan ce ana amfani da shi domin kawo haɗin kai. Domin in ka kula musamman misali akwai wasu 'yan siyasa wanda da suka kushe mashi wanda zai yi takara a wannan jam'iyyan, amma kuma yanzu sun zo sun tashi suna masa, suna yabonsa, suna wani abin nan. To wato ya nuna kamar haɗin kai kenan, lokacin haɗin kai, domin in ba a yi wannan abin ba to sun tsigale juna dama. To mutane za su tuna da wannan tsigale wanda suka yi na 'yan uwansu ne. To amma yanzu sun zo kuma suna ƙoƙari su goya masa baya.
To, Farfesa, a wurin wannan taro Donald Trump ya sanar da JD Vance a matsayin wanda zai tsaya mashi takara, wato wanda zai mashi mataimakin takara kenan. Ya kuke kallon wannan abu, ya Amurka suke kallon wannan?
Abin yana da ya ba da mamaki wa mutane, ma wasu kuma bai ba su mamaki ba. Mutum zai iya zama ko da kai azalumi ne ko kuma kai ja'iri ne ko wani abin nan, amma idan ka nuna kana son sa, ka masa magana mai kyau, za ku zama abokai. To amma ko da kai pope ne a Vatican, idan ka gaya masa gaskiya wanda ya ɓata masa rai, to zai maka maganan da baka so. To abin da ya sa na kawo wannan maganan, saboda waɗanda ba su sani ba, akwai lokacin da shi JD Vance ya tsigale a shugaban ƙasan. To amma kaga duk da ya tsigale shi, da yake yanzu daga baya ya zo ya nuna yana son sa, shikenan sai ya manta da komai da komai. To wannan yana da muhimmanci, ban sani ba ko wannan abu ne wanda ya kamata a yi koyi da shi game da zancen siyasa. Zan bar mai sauraro ya san yadda zai yi da wannan, amma wannan abin ya faru. Na biyu, wani abu wanda ina ganin yana da muhimmanci shine ta yaya wannan abin ya nuna mana ta yaya za ka iya yarda da abin da ɗan siyasa ya faɗa. Me nake nufi da haka? Idan magana ita ce hanyar da za mu yi mu kawo zumunta tsakaninmu ko kuma mu zauna mu gina ƙasa da sauransu, to amma mutum zai yi magana a nan, ka ɗauke shi yana faɗin gaskiya, gobe kuma sai ka ji ya je ya faɗi wani magana a can daban, gobe ya je wani wuri ya je ya faɗi wani magana, to sai ka rasa ko menene. So abin da nake nufi a nan shine, ya za ka yi ka zauna ka tsigale mutum in dai ka tabbata kana magana daga cikin zuciyanka ne kuma sahihiyar gaskiya kake faɗi, amma kuma daga baya 'yan kwanaki in sun wuce kuma ka je kana rungumar mutumin ka ce abin nan, gaba ɗaya sai mutane su damu. To idan 'yan siyasa suna magana haka, yaya za mu yi mu yarda da cewa in sun tsaya suna magana Za mu yadda da abin da suke faɗi.
To yayin da ya rage 'yan watanni a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurkan, ana ci gaba da samun yanayi na yiwuwar tashin hankali mai nasaba da siyasa. 'Yan kwanaki kafin babban taron jam'iyyar Republican, wani matashi ya yi yunkurin kashe Donald Trump a wajen da ɗan takarar na Republican ɗin ke kamfen a Butler na jihar Pennsylvania. Shugaba Joe Biden ya gabatar da jawabi na musamman daga ofishinsa, inda ya buƙaci Amurkawa da su haɗa kai su guji tashe-tashen hankali na siyasa. Shi ma Trump ya yi makamancin wannan kira a wani al'amari da ke nuna duka mutanen biyu suna da fargabar samun tashin hankali gabanin zaɓen na watan Nuwamba. Ga rahoton Anita Powell.
Wannan shine lokacin da ya sauya takarar shugaban ƙasar Amurka ta shekarar 2024 da ka iya kuma sauya tarihin Amurka. A cikin 'yan dakiku, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya mike tsaye bayan da wani mahari ya yunkurin hallaka shi a wani taron gangami a ranar Asabar. Amma kamar yadda shugaba Joe Biden ya yarda a ranar Lahadi daga ofishin shugaban ƙasa na Oval ga Amurkawa cewa wannan ba rauni kawai na jiki ba ne, ya buƙaci haɗin kai kuma ya tunatar da Amurkawa cewa ana sauya mulki ne ta hanyar zaɓe ba da harsashi ba.
My fellow Americans, I want to speak to you tonight about
Biden ya ce, "'Yan uwana Amurkawa, ina so in yi muku magana da daren yau kan buƙatar mu rage zafi a siyasarmu, kuma mu tuna cewa yayin da muka samu saɓani, mu ba maƙiyan juna ba ne, mu maƙwabta ne, mu abokai ne, abokan aiki, 'yan ƙasa guda, kuma mafi muhimmanci, mu 'yan uwa Amurkawa ne. Dole ne mu tsaya tare. Harbin da aka yi a wurin gangamin Donald Trump a Pennsylvania ya tunatar da mu da mu sake tafiyarmu, mu yi nazarin halin da muke ciki da yadda za mu ci gaba daga nan."
Trump ya kuma yi kira ga haɗin kai jim kaɗan bayan harbin. A jiya Lahadi ne ya isa Milwaukee na jihar Wisconsin domin halartar babban taron Republican, inda ake sa ran za a ayyana shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Masu sharhi sun ce jajircewan Trump yayin da ake ƙoƙarin hallaka shi zai yi tasiri.
Zai yi matuƙar tasiri a wannan zaɓen kuma a siyasarmu gaba ɗaya. Tarihi ya nuna cewa akwai yiwuwar mu ga ƙaruwar marawa Trump baya, inda waɗanda ke ɓangaren sa za su ƙaru ainun. Sannan kuma waɗanda ba za su iya shiga cikin tashin hankali na siyasa ba, ga waɗanda suka fuskanci hakikanin gaskiyar haɗarin da batutuwan siyasarmu suka yi, suka ga irin wannan tashin hankali a gaban idanunsu. Lallai zai yi tasiri a kan wannan zaɓe.
Magoya bayan Trump sun ce wannan mummunan yanayi na iya koya wa al'umma wani muhimmin darasi cewa cibiyoyi sun fi mutane da ke jagoransu muhimmanci.
Wannan rana ce mai matuƙar muni ga dimokuraɗiyyar Amurka, amma kuma ta wasu hanyoyi za a iya cewa babbar rana ce. Ina tsammanin ko kun goyi bayan shugaba Trump ko ba ku goyi bayan shi ba, ina ganin darasin da ya kamata kowa ya ɗauka shine dimokuraɗiyyar Amurka ta fi girma, kana ta fi jajircewa fiye da mutane da yawa da ake yabo da ci gaban dimokuraɗiyya.
Wasu masu sharhi sun ce suna jin tsoron ganin karuwar matsaloli yayin da manyan jam'iyyun za su gudanar da tarukansu a wannan kakar rani.
Na yi gardama a wani wuri cewa mai yiwuwa mu ga tashin hankalin siyasa a ko'ina a wannan zaɓen. Babu shakka wannan shine lamari mafi muni da ya zuwa yanzu. Amma ba na jin akwai wani dalili da zai sa a ce wannan shine tashin hankali na ƙarshe da za mu gani.
Yanzu dukkan 'yan takarar biyu suna amfani da dandamalinsu don yin kira ga Amurkawa da su guji tashin hankali kana su yi haɗin kai. To amma abin tambaya ga Amurkawa waɗanda su ne za su zaɓi ɗaya daga cikinsu don jagorantar al'umma ita ce, haɗin kai a bayan wa?
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
To madalla, da fatan kuna tare da mu a cikin shirin. To yunkurin da aka yi na kashe Donald Trump ba shi ne na farko a tarihin siyasar Amurka ba. A baya an yi samu irin wannan tashin hankali inda wasu daga cikin shugabannin Amurka da kuma masu takara suka rasa rayukansu. Wasu kuma suka tsallake rijiya da baya. Ga wasu daga cikinsu.
Abraham Lincoln ne shugaban Amurka na 16 da aka taɓa kashewa, wanda wani John Wilkes Booth ya harbe har lahira a ranar 14 ga watan Afrilu na shekarar 1865, a lokacin da shi da mai ɗakin shi Mary Todd Lincoln suka halarci wani wurin kallon wasan barkwanci mai taken Our American Cousin a ɗakin wasanni na Ford da ke Washington. James Garfield shugaban Amurka ne na 20, shugaba kuma na biyu da aka kashe, watanni 6 bayan ya kama aiki. Yana tafiya a wata tashar jirgin ƙasa a Washington ne a ranar 2 ga watan Yulin shekarar 1881 domin shiga jirgi zuwa New England lokacin da wani Charles Guiteau ya harbe shi.
You may have heard for 6 years.
Franklin D. Roosevelt shugaban Amurka ne na 32. A daidai lokacin da zababben shugaban ƙasar ya gabatar da wani jawabi a Miami daga bayan wata mota da ke buɗe, sai kawai aka ji ƙarar harbin bindiga. Roosevelt dai bai ji rauni ba a harbin da aka yi a watan Fabrairu na shekarar 1933 da ya yi sanadiyar mutuwar magajin garin Chicago, Anton Cermak.
Today, in the world of freedom, the proudest boast is
John F. Kennedy shugaban Amurka ne na 35. Wani wanda ya ɓoye ɗauke da makami da babbar bindiga ya yi wa shugaban mummunan harbi a lokacin da ya ziyarci Dallas a watan Nuwamba shekarar 1963 tare da uwar gidan shi Jacqueline Kennedy. Ronald Reagan shugaban Amurka na 40 yana kammala wani jawabi a Washington DC ya kama hanya zuwa wurin abin hawansa ne lokacin da wani da ke cikin jama'ar da suka taru a wurin, John Hinckley Jr., ya harbe shi. To sai dai Reagan ya warke daga raunin da ya samu a harbin bindigar na watan Mayun shekarar 1981. Theodore Roosevelt a yayin da yake yaƙin neman zaɓen komawa fada White House ne aka harbe shi a Milwaukee cikin shekarar 1912. Takardun da ke nannaɗe da wani glass ɗin ƙarfe da ke cikin aljihun Roosevelt ya tare tare da hana harsashin yin tasiri, don haka bai ji wani raunin kirki ba. Robert F. Kennedy matsayin shi na ɗan takarar shugabancin ƙasa ya kasance yana neman a zaɓe shi ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Democrat a daidai lokacin da aka kashe shi a wani otal da ke Los Angeles. Jim kaɗan bayan ya gabatar da jawabin nasarar da ya yi a zaɓen fidda gwani na shekarar ta 1968 a California.
Shin yaya masu nazari a ƙasashe masu tasowa da suke koyi da demokradiyyar Amurka suke kallon wannan al'amari? Tambayar da Haruna Shehu Mararrabar Jos ya yi wa Farfesa Sharif Gali Ibrahim, malami a Jami'ar Abuja.
Eto ai kaga a yunkurin kashe shugabanni a ƙasar Amurka ko kuma kashe sun ma ba abu ne sabo a ƙasar Amurka. Mafi kusa-kusa wanda aka fi sani akwai John F. Kennedy, wanda aka kashe shi a shekara ta 1963, wanda yake shine shugaban ƙasa. Sannan kuma akwai Robert F. Kennedy, shi ma a shekara ta 1967, wanda sanata ne a sannan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa wanda ake ganin cewa zai maci. To banda wannan, ita ƙasar Amurka ta kasance ƙasa ce wacce take a cakuɗe, shinkafa da wake da ɗan wake duka aka tattara. Tunda menene, banda jajaye ko kuma a ce fararen fata, akwai baƙaƙe, akwai 'yan Sifaniya, akwai 'yan Asiya, duka dai duk duniya babu wata ƙasa da ta kasance wacce a cakuɗe take da al'umma da kuma jinsi daban-daban na bil'adama kamar ƙasar Amurka. Idan aka ce an samu ƙasa ko kuma wuri wanda yake ya ƙunshi al'umma daban-daban da yake tarihinsu daban ne, addininsu daban, al'adunsu daban, abin da suka yarda da shi daban, to dole dama za ka ga ana samun irin wannan tashin tashina.
Banda wannan kuma, ƙasar Amurka ƙasa ce wacce akwai abin da take ta fama da shi, ma'ana gun control, ma'ana yadda za a yi a ainihin sarrafa a ƙyale mutane su mallaki ainihin makamai ko a'a kar a ƙyale su. To akasarin mutane a Amurka, duk gidan da ka je ba za ka rasa cewa akwai bindiga ba. Ai kaga shi wanda ya kai yunƙurin kashe ainihin Donald Trump, ai kaga an ce ya yi amfani da bindiga ce ta ubansa, mahaifinsa, aka ce ya ɗauka ya je amfani da ita. To babu wata ƙasa a duniya wacce take tana da tarihin kashe-kashe irin na wannan kai farmaki ga al'umma, ko a cikin makaranta ko a coci wurin bauta ko dai duk kasuwa wanda yake al'umma na taruwa kamar ƙasar Amurka, sakamakon wannan rashin babbar doka da za ta hana ainihin al'umma a riƙe makami.
To, Farfesa, ganin cewa ƙasashen Afirka da ma sauran ƙasashe masu tasowa suna koyi da Amurka ne musamman ta fannin demokuraɗiyya. Shin irin wannan abu da ke faruwa na tashin hankali a lokacin zaɓe ko kuma na siyasa gaba ɗaya, a iya cewa kenan wani darasi ne mara kyau ga ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe masu tasowa?
Eh, wani darasi ne babba, tunda kaga ita ƙasar Amurka ana ganin ta kamar wata ƙasa ce babba a duniya wacce a sauran ƙasashe ke kwaikwayo a wurin mulki, wurin ilimi, wurin kasuwanci, wurin masana'antu, kai hatta wurin soji ma da horar da soji. To kaga idan aka ce ƙasar Amurka har yau har gobe tana tattare kuma dunƙule da irin waɗannan matsaloli, kaga cewa hakan na iya faruwa a sauran ƙasashe. Kamar yadda abin da ake cewa idan mura ta kama ainihin ƙasar Amurka ko kuma ƙasar Amurka ta yi atishawa, to ƙasashen duniya gaba ɗaya sai su kamu da mura. To kaga irin wannan al'amari lokacin da tattalin arzikin Amurka ya so ya dankwafe shekara ta 2000 da ainihin takwas, ai kaga duk wannan lokaci ƙasashen duniya su ma sun kamu da wannan al'amari. To idan za ka iya tunawa, akwai lokacin da a nan a Najeriya a garin Kaduna aka so a ainihin kashe shugaba Muhammadu Buhari. To wannan kaga wannan ba sabo ba ne misali a Najeriya. Sannan kuma idan ka tafi ƙasashen Caribbean misali, za ka ga ai Fidel Castro, duk da ke ita ma ƙasar Amurka tana da hannu, ita ma an sha a so a kashe shugaba Fidel Castro, ko da yake dai wannan tun lokaci ne na yaƙi na cacar baka tsakanin ƙasashen Soviet da kuma Amurka. To akwai shugabanni kamar shugaba Putin na Rasha, ai kaga shi ma akwai lokuta da dama da an so a ce an ɗage shi, an ɗauke shi, an hana shi mulki, an kashe shi, an cire shi daga wannan doron ƙasa tamu. Saboda haka abu ne yana iya ya tasiri a sauran ƙasashe, musamman ma ƙasashen Afirka da sojoji har yanzu suna yunƙurin karɓe mulki daga ainihin farar hula.
To a game da batun mallakar bindiga a Amurkan, mutanen da za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen da ke tafe suna duba tasirin yunƙurin harbe Donald Trump da yake da shi a game da batun. Ga rahoton Scott Stearns.
Wakilai a babban taron jam'iyyar Republican a jihar Wisconsin da ke tsakiyar ƙasar sun taru don yi wa ɗan takarar nasa addu'a. Sun ce harbi sai dai ya ƙara masa ƙarfi. Harrison Musselwhite ya zo ne daga jihar South Carolina.
Ya sa dukkanmu, ciki har da Shugaba Trump, mun himmatu wajen yin aiki don samun nasara. Shugaba Trump yana da irin ruhin da Winston Churchill yake da shi. Za mu yaƙe su a bakin teku, za mu yaƙe su a cikin birane, za mu yaƙe su a kan tituna, kuma a wannan karon za mu yi yaƙi ne don samun nasara.
Wani mai kaɗa ƙuri'a a Wisconsin, James Hoosier, ya ce babu gurbin tashin hankali a siyasar Amurka.
Mutane fa na da ra'ayoyinsu, bai kamata a harbi mutum kawai saboda ra'ayinsa ba.
Mai jefa ƙuri'a a Missouri, Amy Dulcil, ta ce tsallake rijiya da baya da Trump ya yi ya sa ya ƙara samun ɗaukaka.
Duk lokacin da wani abu ya same shi, ina jin kamar yana ƙara ƙarfafa masa nasararsa. Ya kai wani irin matsayi kamar a almara. Duk waɗannan abubuwan sun wuce, Kuma ya ci gaba da lamuransa.
A birnin New York, masu kada ƙuri'a da Muryar Amurka ta zanta da su sun damu matuƙa da abin da harbin yake nufi ga siyasar Amurka.
Kamar yawancin mutane, na firgita, abu ne da bai kamata ya faru a Amurka ba. Ya kamata mu fi haka. Dole ne ɓangarorin biyu su fi haka.
Ku sasanta bambance-bambancenku, ku tattauna tsakaninku, babu buƙatar a yi ƙoƙarin kashe mutane saboda bambancin ra'ayi.
Ni ba mai son Shugaba Trump ba ce, Joe Biden nake so. Ina tsammanin cewa ɓangarorin biyu suna buƙatar su sassauta harshensu. Bai cancanci a ce kowa ya rasa ransa saboda ra'ayin siyasa ba.
Harbin da aka yi a gangamin Trump a Pennsylvania ya nuna buƙatar rage tashe-tashen hankula na siyasa, in ji Laura Berger, mai kaɗa ƙuri'a a jihar Tennessee.
Ina ganin cewa akwai buƙatar mu sassauta kalamanmu kuma mu rage fushi. Me yasa ba za mu yi magana da juna kawai ba? Akwai mutane da yawa da suke tayar da jijiyoyin wuya babu gaira kuma babu dalili. Muna buƙatar haɗin kai. Muna buƙatar mu fara tattaunawa da juna, mu yi magana da juna, mu saurari juna.
Mai kada ƙuri'a a jihar Pennsylvania, Christine Billet, ta ce harbin ya nuna akwai buƙatar ƙarin tsaro.
Abin baƙin ciki ne abin da ya faru saboda mutanen da ba su da laifin komai sun mutu. Amma da fatan za a samu ƙarin tsaro ga kowa a yanzu, har sai abin ya ɗan kwanta kaɗan.
Bayan komawa Wisconsin, Dan Goodman ya yi imanin tashin hankalin ranar Asabar zai sauya siyasar Amurka.
Ko da kuwa ko Biden ne ko Trump, ƙoƙarin kashe shugaban ƙasa kuskure ne kawai. Daga ƙarshe su ma mutane ne, ko dai Biden ko Trump. Kuma iyalan mutanen da harbin ya tsitsa da su suna buƙatar addu'o'inmu.
Kamfen ɗin Trump da Biden duk sun sassauta harshensu bayan harbin, inda Trump ya shaida jaridar New York Post cewa ya sake rubuta wasu sassa na jawabin amincewa domin mayar da hankali kan haɗa al'ummar ƙasar waje ɗaya.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.